La ilaha illallah Muhammad Maulana. La ilaha illallah Muhammad Maulana. La ilaha illallah Muhammad Maulana.
Ana zafi fa.
Anhu tare da gwani mai ja masa baki, wato Malam Sadauki Ahmad, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kara kusanci. Mahaifiyar Shehu, Allah ya jaddada mata rahama. Mahaifin Shehu, Allah ya jaddada masa rahama. Shi kuma Shehu, Allah ya ja mana kwanan cikin aminci, insha Allah.
Ya addu'a, malam.
Salati ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Amin.
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Fatiha, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم، وبعد. نعم.
ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر.
To, Allah ya ce lalle su mutanen Makka, Alƙur'ani ya zo musu da tsawatarwa, ya zo musu da gargaɗi, abin da ike ya faru kafin zuwan mutanen Makka, abin da Allah ya a mutanen Annabi Nuhu, mutanen Annabi Hudu da Adawa da makamantansu. Duk wani wa'azi Allah ya kawo musu, ya ba su labarin abin da yake akwai a cikin Alƙur'ani mai tsarki. Na'am.
حكمة بالغة فما تغن النذر.
Allah ya ce hikimatun baliga, Alƙur'ani akwai hikima. Zai gaya ma farkon Annabi Adam, izo ma kan Annabi Nuhu, ya tsallako kan Annabi Ibrahim, da kan Annabi Isa, sannan ima bayanin Annabi Muhammadu alayhi salatu wasalam. Hikima isassiya tana cikin Ƙur'ani. Ya gaya ma hanyar aljanna, ya gaya ma hanyar wuta, ya gaya ma rayuwar duniya, ya gaya ma ta lahira. Wannan shine abin da Ƙur'ani yake karantarwa. Amma Allah ya ce wa'azin da muka ja hankalinsu mutanen Makka bai musu amfani ba. Na'am.
فتول عنهم يوم يدعو الداعي إلى شيء نكر.
Nukur. Allah ya ce fatawalla anhu, ya Annabi Muhammadu, ka ja hankalinsu akan mutuwa, ka ja hankalinsu akan aljanna, ka ja hankalinsu akan wuta, ka ja hankalinsu akan kaɗaita Allah shi kaɗai ne, ka ja hankalinsu akan tashin alkiyama da gwagwarmaya alkiyama da abin da zai faru. Sun ce ba su yarda ba. Fatawalla anhu, ka kawo da kai gabarinsu. Yau mai da udda'i, ranar da mai kira zai kira, ila shay'in. Waye mai kira zai kira? Shine Allah subhanahu wata'ala. Zai kiran kowa ran alkiyama. Za ku je urratan huffatan, ku je tsirara, ga ku ba ku da takalma, kowa kaskance, kowa zai je ila shay'in nukur, izuwa abun kyama, abun da ka san ka aikata mara kyau. Allah zai kiran ka izuwa wannan abun, kuma ka ki ka so sai ka amsa. Wanda zai ma wannan sarki na guda ɗaya shine Allahu. Na'am.
خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر.
Tashir. Husha'an absaruhum, Allah ya ce idanuwansu a kaskance, yayi talo-talo. Saboda me? Ya karo juna minal ajdasi, sun fito daga cikin kaburbukansu. Abin da suke karyatawa wannan zai tashe su Allah ne, sun ce ba su yarda da shi ba. To kuma ga Allahn gaskiyar ya tashi alkiyama, ka fito daga cikin turbaya cikin ƙasa, ko ka yarda da shi ko baka yarda da shi ba, a wannan rana ta alkiyama Allahu shi zai tashe ka. Allah ya ce za su fito ka annahum jaradun, kai ka ce fara ce in runduna rundunan nan muntashir, wacce ta watsu waƙa kamar a koro fara ta hau kan katanga. Dan nan mu ba mu da irin faran nan, za ga ana auna ta kilo kilo, buhu buhu ma ake auna ta yanzu. To mu nan ba mu da ita ne, da ita shi ne kwatancen da Allah ya za a fito ran alkiyama tsirara kama haɗuwar fara, wata ta kalli yamma, wata gabas, wata kudu, wata arena, wata rigingina, haka fari suke yi. Allah ya ce to ran alkiyama haka za ka ga mutane. Sannan me na'am?
مهطعين إلى الداع يقول الكافرون هذا يوم
asir. Allah ya ce muhdi'ina, suna gaggawa in suka fito daga kabarin a guje za su fita ila mai ila da'i, izuwa wannan ya kiran nan. Wane shine Allah ya ce kowa da kowa ya fito daga ina? Daga cikin kabarinsa an fito, kuma an ce to Allah zai fito da wuta ta Sham za ta kewaye duniya. Annabi Muhammadu alayhi salatu wasalam yace in ta kewaye duniya, sai Allah ya ɗauko tabarma wacce ake ce mata yawmal qiyama, yawmal tagabuni, yawmal haqati, yawmal qari'ati, yawmal zalzalati. Wannan rana ce ta alkiyama wacce ba ta da kyau, da abin da ka je da shi za a saka maka. Allah sai ya biya Jibrilu, sai a shimfiɗa ta a Baitul Maqdisi. Allah ya ce kowa nan yake so a kai shi. Haka za a tafi da jama'a gaba ɗaya, da wannan iyarda, da wannan bai yarda ba, da wannan yake kokonto, da wannan ma ya ce ba Allah. To Allah gaskiya din ya tashi kowa. Sai Allah ya ce wuta ta kai su Sham, ta kewaye duniya, ai ta tsere, matasa a fita a guje, dattawa marasa kirki wutar ta rinka murgina su, aka za ta kai su. Yara ƙanana jirajirai, Allah zai bai Mika'ilu daro izo ya zuba su a ciki, ya ɗebe su zube su a nan. Tsofaffi masu bin Allah su ma a daren Mika'ilu za a zuba su, a zo a zazzage su a wannan wajen. Kowa a nan zai je, wani guminsa iya idan sawunsa, wani iya gwiwarsa, wani iya cibiyarsa, wani iya wuyansa, wani ma in ka ga bulla a gun mutum ne a wajen. Ita ranar ba ta shan gumi ko kaɗan, iya aikinka iya aikin wannan gumin naka. Allah zai zo da kowa ga ma tsakiya nan, sai Allah ya ce aljanu su kewaye mu, su kewaye mu. Sannan Allah ya ce mala'iku ku kewaye aljanu, su kewaye aljanu. Sannan a kawo manya-manyan dabbobi su kewaye gun, sannan tsuntsaye su kewaye gun, sannan ƙwarika su kewaye gun, sannan manyan itatuwan duniya da ka sani su kewaye gun, gunyen sun gub, sannan manyan duwatsu su kewaye. Sannan Rabbil alamin, ubangijin kowa da komai, izo gun ya tsaya. Da abin da ka zo da shi Allahu zai saka ma a wannan ranar. To kaji yadda take, shi sa ake so kai tanadi kafin zuwan wannan rana, ita ce ran alkiyama. Ita ba rana ce wacce ake mata surutu ba, a'a, rana ce da me ka zo, me za a saka maka da shi. To shine Allah subhanahu wataala ce muhudiina, za su fito cikin gaggawa ila da'in, izuwa mai kira. Ya ƙulul kafiruna, za ka ji kafirai sun ce haza yawmun asir, wannan farana ce ba kyau, ranar wahala, ranar tsanani, ranar da an sani ma da ba a tashe mu a cikinta ba. Na'am.
كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر.
Allah ya ce kazzabat qablahum, ya annabi Muhammadu, kafin ku mutanen Maka, ai mutanen annabi qaumu Nuhu, mutanen annabi sun karyata shi. Allah ya ce fa kazzabu abdana, suka karyata bawo mu shine annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Wa qalu, ka san lokacin da Allah ya turo annabi Nuhu, duniyar zamanin tana wata iri. Annabi Nuhu sai da ya samu shekara 480 sannan ya balaga, cikakkiyar balaga kenan, 400, shekara 480. Kaji wasu mutane saboda girman jikinsu da daɗewarsu a duniya, shekara 480, shekara 500 ba 20 shine iyakar gwarzantakan mutanen annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Sannan Allah ya aiko shi. Da ya aiko shi kuma annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, mutanensa ma tsaurin kai ne. Kaga shi annabi Nuhu an gane jikan annabi Idris ne. In ka ce annabi Nuhu sai ka ce ɗan Lamuku, ɗan mutawar shalaki, Sai ka ce ɗan Idris, jikan jikan Annabi Idris ne shi Annabi Nuhu alaihi salatu wasallam. Shine farkon manzo kuma a duniya wanda aka aiko shi, ya fara isar da saƙo, ya fara yaƙi, ya fara gwagwarmaya. Wane ne? Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam. Ya haɗu da wancan kafirin da ake ce ma Darmashilu ibn Faumilu ibn Jaijaju ibn Qabilu ibn Adam. Shi kuma kafirin da suka fafata ma jikan jikan Annabi Adam ne alaihi salatu wasalam. Da shi suka wannan rigimas. Shi kuma Annabi Nuhu an ce sunansa Abdul Gaffar, aka ce sunansa Yashkuru, sunan Annabi Nuhu kenan. Shi yasa ba a son hasada, hasada haramun ci. Dama Annabi ya ce iyakum wal hasada fa innal hasada ya'kulu hasanat, tana cinye kyakkyawan aiki kama me haɗaba, kamar inda wuta take cinye kirare bushashe ko karmami bushashe. To kaga a nan shi Annabi Nuhu hasadar da ya ba ya yi ta ne don ta zama wani abu, a'a, sai aka nuna wa kuskuren wannan abu. Bakin daji ya je na garinsu yana zaune, sai ga wani kalbu mai ido guda huɗu, kare ne mai ido guda huɗu. Annabi Nuhu da ya ga wannan karen sai ya ce kai, ka ga wani kare mai idanuwa huɗu, idansa ma ɗaya ruwa ake yi. Fan ɗakan lawo lisanahu, Allah izantar da bakin karen iwaiwai, ice ya Abdul Gaffar ko ya yashkuru, zanen kake aibatawa ko asalin wannan izana zanen? In zanen ne ni ne, ba ni na kirkiri kaina ba, zan so in kaina a kare ba. In kuma shi wanda ya zana ne, yi mai kyau yi mara kyau aya ce a gunsa, kuma duk ina son su. Karen ne ya kau da kai ya tafi. Annabi Abdul Gaffar sai ya gane cewa ya kuskure, sai ya tafi daji yana ta kuka, yana ta ihu, yana ta kuka, har ta kai ya sa kansa tsakanin dutse dutse yana nema in mutu, saboda wannan kare ya gaya ma wata magana. Ashe kushe karen ne ba kashe ya kushe ba, Allahu ya kushe. Wannan tashin hankalin Annabi Nuhu kenan. Shine Allah ya aiko ma inna arsalna Nuhan, lalle mun aika gun Nuhan mai kukan can. Wancan suna nasa Abdul Gaffar ma sai aka aje gun, sai aka amfani da sunan da Allah ya kiransa Nuhu. Wato Nuhu kuka kenan, kana kuka akan tsoron Allah. Yasa Allah ce inna arsalna Nuhan, mun aiki Annabi Nuhu ila qaumihi, zuwa mutanansa, cewa ka zo kai musu wa'azi. To shine Allah subhanahu wataala yake cewa ya Annabi Muhammadu, kazzabat qablahum qaumu Nuhin, ai mutanen Annabi Nuhu kafin ku mutanen Makka, ai mutanen da yawa sun karyata Annabi Nuhu. Fa kazzabu abdana, sun karyata ba mu Annabi Nuhu, wa qalu majnun, suka ce kai Nuhu ashe mahaukaci ne ba mu sani ba, saboda ya zo gaban su a ranar idin su aka aiko shi. Annabi Nuhu ya san wa'annan mutane ba su da kyau, ga makamai sun tara askarawa. Darmashilu sai da ya tara ba askare 80,000 suka kewaye garinsa, duk inda ka duba makamai ne, kuma duk kafirai ne, suna bauta gumaka har guda biyar, gumakan da aka sa a gaba. A cikin ɗakin gunkinsu akwai gunki 1777 wanda suke bauta ma, sai da waɗannan gunkinan wakilan Allah ne, a haka suke tafiya da su. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala Annabi Nuhu a ranar idinsu Allah ya ce ifte wa'azi, Jibril izo mai yana daji shekararsa 400 da 80,000, ai shekarar 480. Annabi Nuhu na daji sai ga fuka-fukai sun sauko falau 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 daga sama sun rufe dajin. Can sai ga wannan mai fuka-fukan ya dunkule ya kuma fufike ɗaya ya zarya a dajin, izo ya kama hannun Annabi Nuhu ce ya Nuhu, ce na'am. Allah ya ce ya aiko ka izuwa mutanenka, ka je ka yi musu wa'azi. Sai ce ni kaɗai? Ce kai kaɗai. Allah ya ce ai zaɓe ne na Allah. Can su 60,000 ne da wani abu, amma kai kaɗai Allah ya zaɓa ce ka tafi gunsu, zo mu je. Jibril ira koshi sun cika nan ana kaɗe-kaɗe ana shan giya. Wannan Darmashilin a tarihi shi ya fara ƙirƙiro, in ka duba Bada'i'u Zurufi wa Ƙaƙi Duhur, wannan littafin, shi ya fara ƙirƙiro shan giya a duniya gaba ɗaya. Shi ya fara ƙirƙiro ƙammara caca. Shi fara ƙirƙiro abin ne mace da ranta, shi wa Darmashilu. Shi fara ƙirƙiro ai fashi kuɗinka su da hannuna tun kafin Fir'auna ya fara. A taƙaice ya ƙirƙiro abubuwa da dama shi wannan kafirin. Saboda haka wannan tasa Annabi Nuhu zo ya tsaya ya ga ana shan giya, maza sun cuɗanya da mata, ana zinace-zinace a fili kamar inda dabba take zina da take jima'i da dabba, haka mutane suke neman mata a fili, kowa yana kallo.
Ana shan giya, ana kaɗe-kaɗe, ana tumame. Annabi Nuhu izo hau kan talli, wani tudu mai tsawo. Jibril ce, to Nuhu, ka jure dukansu da zaginsu da za su yi ma, ka jure, kai kiran su ga Allah. Annabi Nuhu buɗe baki ya kira zuwa ga Allah, ice ya ayyuhal nas, ko ya ƙaumi, ya ku mutane na, inna arsalna ilaikum, Allah ya aiko ni zuwa gare ku, ku bar bautar gumaka, ku bauta ma shi kaɗai, shi ya mallaki duniya, ya mallaki lahira, sama tasa ce, ƙasa tasa ce, abinci nasa ne, arziki nasa ne, kaza kaza kaza, shi zai ba da aljanna, ya ba da wuta, ya kashe ku, itashe ku. Wannan magana da annabi Nuhu yayi sai ta kai mahudan rana da mafaɗarta, kowa ya ji. Sarkin yana zaune akan kujera sai kirm ya faɗo, gumaka suka zube, manya-manyan fada suka faɗi. Sarki falan ma a faƙa, da sarkin ya farka sai ce, kai, me yake faruwa? Aka ce wani yaro ne matashi ɗan gidan Lamuku ya zo ya wa'azi, ya buɗe murya, ya sarki, duk alloli wakilanka sun faɗi ƙasa, ga su can a kife. Sai ce aje a zo da wannan yaron Nuhu, a zo da shi. Ana zuwa da ci, a ai ba Nuhu ba ne, sunansa Abdul Gaffar, kai ba kai ne ɗan gidan Lamuku bai? Ce ni ne. Me kace? Yace Allah ne ya aiko ni. Wani Allah? Ya ce Rabbil alamin, ubangijin kowa da komai. Sai ce to tsaya ka ji, in kai mahaukaci ne muna da masu magani, idan kai talaka ne muna da kuɗin da za mu baka, in bashi ake bin ka za mu biya maka. Ice ba ɗaya, ni ba mahaukaci ba ne, ni ba talaka ba ne, ba bi na bashi ake ba. Ice to za ka ci duka ko yanzu za ka ci duka. Suka kama annabi Nuhu suka yi ma dukan tsiya, sai da isu ma aka ɗauke shi aka kai shi mazbala, aka ce mazajara, inda ake kwankwasa ƙashi ko shara, aka jefar da annabi Nuhu. Sai da asuba ta yi, Jibril zai ce ya Nuhu qum bi izin rabbika, ka tayi da izinin Ubangiji. Annabi Nuhu ta duk jikinsa jini, aka ba shi ruwa, Allah ya ce ka wanka da ruwan nan i wanke jikinsa. Allah ya ce ka koma ka daɗa gaya musu fa ina nan ina jiran su, ina nan zai kama su da ɗaiɗai da ɗaiɗai. Annabi Nuhu idan ya sake wa'azi, aka sake dukansa. Allah ya ce wannan tsawa ƙarshen ma'ana magana wasu dujur, sai suka daka matsawa suka ce kai ka bari, kar ka ƙare mana wa'azi ana. To me Allah ya ce musu?
فدعا ربه أني مغلوب فانتصر.
Fantasir. Allah ya ce fada rabbahu, annabi Nuhu ice ya kiran Ubangiji ce anni magalubun, Allah sun fi ƙarfi na, sun rinjaye, duk sanda naje sai na suma abu, sai sun mun dukan tsiya. Allah fantasir, Allah ka kan taimako, a taimake ni akan mutanen nan. Na'am.
ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر.
Allah ce to sai muka bi annabi Nuhu zaɓi. Annabi Nuhu kamar inda aka sani yana da ‘ya'ya, ya auri wata mace, dan da a wannan wa'azin da dukan da aka yi man mace ta fara iman duk duniya, mace ce ta fara imani, ana ce mata Imratu. Ta haifa ma ‘ya'ya shida, uku maza uku mata. A cikin mazan akwai Hamu, Samu, Yafisu, uku kenan. A matan akwai Hazwatu, akwai Buhairatu, akwai Saratu, kaga uku kenan, uku maza uku mata. Sai ya auri wata ana ce mata Wula Abu. Wula Abu sai ta haifi Kan'ana, ta haifi Balwana, again Kan'ana, kaga uku kenan. Da annabi Nuhu ya wa'azi, ya wa'azi, sunanta Wul Abu El Ajawilu. To shi Ajawilun dama ya ce mata ke wannan fa annabin rigima ake da shi da darmashulu, don me za ki bar addinin mu ki koma nasa? Ta ce ya zo ya ce akwai wata aba alkiyama, Allahnsa ne kawai ya ikirarin zai kashe ka ita da kai, in bar da shi ba Allah da ya wannan kirarin. Ta wannan masu imani suke tsoron Allah. Ya ce za a kashe ka, in ya kashe ka zai kai a turbuɗe ka a ƙasa, ko in rubar da kai tsutsa ta ci, ko in baka kamas. Wannan ikon Allah ne yake bawa haka, shi kaɗai wannan ice kuma zai tashi alkiyama, akwai aljanna akwai wuta, shi kaɗai wannan kiran. Duk allolin ku gumaka ne, ba su yi wannan kirarin ba. To a ƙarshen ba'amala da ta ga annabi Nuhu ya yi ɗamara zai yaƙi duniya, za a yi ruwan tufana, sai ta koma kafirci. Ita wa ita Wul Ab El Ajawilu, sai ta ce Nuhu, a gaskiya in dai ubangijinka zai ruwa a hallaka, ni zan rabu da shi. Ice to wannan tsarin ki ne. Shi sa ɗanta ma Kan'ana Shi ma ya bi uwarsa. Wannan yasa ta tafi, Allah ya ce da Annabi Nuhu, rabu da ita. Sai wa? Sai ɗanta Kan'ana, sai ya rinka zuwa gunta. In ya je gunta sai ta karantar da shi tsarin gumaka. In ya zo gun Annabi Nuhu, Annabi Nuhu ce, kai ka ji tsoron Ubangiji na, ni fa annabi ne, ni babanka ne. In Allah ya ɗauke ni da ana wasu annabawan bayana, ku duk ƴaƴan annaba ne, annabi ina gadar annabi. Sai ce, a baba, kakana wanda ya fi uwata a Jawilu ya ce in rabu da wannan addinin naka, kawai tatsuniyar mutanen farko ce. Inda mutanen farko suka zo suka ce za a alƙiyama, kuma haka ne ba shiru ba za ta tashi ba. Shi yasa wannan Allah ya shi da rabo sai ya riƙe la ilaha illallah. Kaga shi wannan gashi dan annabi ne amma dan wuta ne, waccan mata annabi ce kuma yar wuta ce. Kai ko ba dan kowa ba, Allah ya zaɓe ka zama dan aljanna. Alhamdulillah, Allah ka samu dace. To shine a nan Allah yake cewa da Annabi Nuhu ice, ya Ubangiji sirrin jaye ni, ba zan iya da su ba, suna sumar da ni, fantasir Allah taimake ni. Allah ya ce fa fatana abwabu sama'i, sai muka ce da Annabi Nuhu, to kai zabi, kana ganin ai haka. Annabi Nuhu ya yarda a halakar da duk al'ummarsa gaba ɗaya. Yace rabbi me ma? Rabbi la tazir alal ardi min al kafirin dayyara. Allah kar ka bar gida ɗaya a doron ƙasa na kafiri. Innaka in tazum, Allah in ka ba su, yudullu ibadika, za su batar da bayinka. Wa'anna ma na samu yan 83 ɗin nan batar da su za su. Kuma nan gaba ya Ubangiji tsarki ya tabbata ba za a haifi kowa ba daga kafiri sai fajiri. Wannan addu'a Annabi Nuhu ce wacce a alkiyama ina tunanin ya aka yi wannan addu'ar aka hallakar da mutanensa da jirajirai da mata da maza da tsofaffi da matasa da yara, duk aka hallakar da su. Wanda suka sha mutum 83 kawai. To a nan sai Allah ya ce da Annabi Nuhu, ka je ƙasar Antakiya ka share daji kai shuka. Annabi Nuhu ije ya shuka icen saje, shine icen katako. Ya shuka gona ce iya ganinka, yana dasa Jibril yana taya shi, yana dasa shuka Jibril na ƙara dasa wannan shuka. Dajin ya zama sun gub, sai da shukar ta shekara 40 daidai. Ka san ko ice kowanne ya kai, kowanne ice ya kai iyaka. Sai Allah ce da Annabi Nuhu, to ka je ka saro shi icen. Ije isassaƙe, Jibril yana taya shi, aka tara nan ice, nan ice, nan ice. Allah ya ɗauki ƙusa, ƙusa wacce muka sani wannan ta kafe katako, Allah ya kata him a cikin wani akwatu. Allah ya ce Nuhu, da wannan zaka ƙera wannan jirgin naka, hawa huɗu zaka yi, na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, wato kamar a ce bene hawa huɗu haka zaka yi jirgin naka. Wannan ta sa ƙarshen mu'amala Allah subhanahu wata'ala bai Annabi Nuhu wannan labari. Annabi Nuhu itara itace, a wata ruwaya yana so a kawo masa ice, ina za a kama ice? Cikin garin da ike. Yanda za a kawo icen ba za a iya ba, waɗanda za su kawo mutanensa ba su da yawa, wanda za su iya kawo ko ba za su yi ba. To an ce akwai Iwaja ɗan ƙunƙa jikan Annabi Adam na 19, ƙaƙƙarfa ne. Sai Annabi Nuhu izo isa mas, sai ce Iwaja, ina so za a je daji na Antakiya a ciro min itatuwa a kamun cikin gari a ɗauko su. Sai ya ce to zan iya, ice za ka iya, zo mu je. Suka je daji, ya ga nan tarin ice, nan nan him him. Sai ya ce zan kama, amma sai Ubangijinka ya ci da ni sati ɗaya, kar in ji yunwa, kar in ji kishirwa. Annabi Nuhu koma gudu ya ce ya Rabbi, ka fi ni sanin abin da bawan ka ya faɗa, zai yi sai na ci da sati ɗaya, ni ko ban da abin da zan bashi sati ɗaya. Dan a kullum Iwaja daga safiya zuwa dare buhun alkama ɗaya ke ci. Haji wani miji wanda ƙato ne, ai ƙato ne ba ƙarami ba ne. To shine sai Allah ya ce za mu baka ista'ari, za mu baka aran wata aya daga ayoyin da za mu bi Annabi Muhammadu. Wallahi yan uwa mu riƙe Alƙur'ani. Kaga abin da aka bashi bismillahir rahmanir rahim, kuma zan baku ita yanzu, ana karanta ta 45,000. Yau ake farawa, daga yau kullum kai 3,000 zuwa ranar sallah za ka yi 45,000, kullum 3,000 ake. 45,000. Yau ba 15 ga wata ba? To kwana 15 ake ana karanta ta, kullum 3,000. Ka sa bukatu a gaba. Kun ga wannan bawan Allah aro aka bai, annabin Allah ne aka ba shi aron bismillah. Bismillah aka ce ɗauko gurasa, ya ɗauko gurasa.
Allah ce to ba mata bismillahir rahmanir rahim, ka bashi za ta yi kwana 7, ba za ta huce ba, ba za ta bushe ba, kuma kullum ya ci ya ƙoshi, a jikinta akwai abinci akwai ruwa. Mai ibata bismillahir rahmanir rahim. Mu ga mu gata muna ganin ta kamar haka ko? Allah to an ganin ta muke gata muna da ita shi yasa. Saboda haka wallahi irin waɗannan abubuwan mu kun ga Allah fa aro ya bashi aro. Aka ce ta Annabi Muhammad ce, ta al'umman manzon Allah ce, amma Nuhu ga ta aro to ba masa. Annabi Nuhu ɗauko gurasa guda ɗaya ce bismillahir rahmanir rahim ba. Jibril shi ke ce ta isa wannan da kai, ai Allah ne ce ai haka. Wannan fa bismillah da kaga Allah ya baka, da ita ake zaman duniya, da ita ake samun duniya, in ma lahira Allah ya baka da bismillah ya baka, komai ta taro shi, akwai la ilaha illallah a ciki, akwai arrahman a cikinta. Kuma da wannan ayar Allah ya nuna Annabi Muhammadu shi ya fara bauta Allah tun ba halitta halitta, tun ba goshin da za a yi sujada, tun ba ruku'in, duk ba kugun da za a sunkuya a ruku'i. Haka Qur'ani ya faɗa ai. Qul in kana lirrahmanu waladun fa ana awwalul abidina. Gaya musu ya Annabi Muhammad, in ina da ɗa kai ne ka fara bauta mu, ba wanda ya fara sanin na sai kai. To ka ga wani kuma ko mala'ika bai fara bauta ba sai da manzon Allah ya koya masa. Annaba ba ne ya fara bauta Allah sai da manzon Allah ya fara yi. Shi yayi bauta fitun ba ruku'i ba sujada, yaya ka san ku ayan zo ƙarshe. Haka Qur'ani ya ce, daɗin Qur'ani kenan. Da an faɗa ta muka duba naka ɗau shara ka duba. Allah ce in ina da ɗa ka sani ya Muhammad, kai ka fara faɗuwa gaba na ka bauta mu tun ba goshi ba ruku'i. Kaga magana ta ƙare. Wannan Allah ya gaya min wannan, kuma a Qur'anin ka kai in ka je gida ka duba shine dai. Kaga magana ta ƙare. Shi yasa to duk wani wanda zai bauta wa Allah ina bayan manzon Allah, ko mala'ika ne ko ma me. To shi yasa Allah subhanahu wataala a nan ya baya wannan da aka ɗauka aka bai iwaja, yace haba Nuhu, irin wannan fa dubu nake ci, dubu. Sai ce to ka cinye wannan tukunman ka gani. Ya gatse ta irin gatsin nan na izgilancin zai cinye ta, ya tauna ya tauna ya haɗiya, a'a ya ji ya ci ya ƙoshi. Yace kai Nuhu, wannan wace irin gurasa ce? Eh, bismillahir rahmanir rahim kenan. Bismillahir rahmanir rahim ita ta kosar da shi, ba gurasa bace. Shi sa to ƴan uwa ya kamata a dukufa daren yau. Bismillah kafa 3000, kwana 15, ka haɗa 45,000, ka daure ka yi ta. In son samu ne ka da daddare, in ta sille ma ka yi da safe ko rana ko yamma, duk lokacin da ka ja ta yi. Sirri ne a cikin ta kai ko ƙur'ani ka rubuta an ba bismillah sungul Allah yake zama. Yana kyau ma? Baya ke gan shi wani iri. Amma da ka dasa bismillah sai ga ya tashi rangadau. Saboda mai dama manzo Allah kai faɗa hadisi ko? Yace Allah ya wa ranake ado da ranar Juma'a, aka yi watanni ado da watan Ramadan, aka yi annaba ado da Annabi Muhammadu, aka yi masallatai ado da Ka'aba, aka yi littattafai ado da Alƙur'ani. Shi Ƙur'anin aka yi ma ado da Bismillahir Rahmanir Rahim. Kaga shi ne ga mugata, amma sai ka gani to wallahi a dukufa duk wata buƙata da kake da shi ta duniya ko ta lahira, ɗau bismillah, ka zo ƙarshen ta in Allah yadda. Allah ka samu dace. To wannan ta sa waja ice Annabi Nuhu, a ina zan ajiye gurasa ta? Ice ko rana kai wa haka ranar bata isa ta busar da wannan gurasar ba, sai ka yi kwana 7 nan da ka ambata kana ci kana sha a jikin wannan gurasar ɗin. Sannan ya ɗebo itace ika Annabi Nuhu cikin gari. Annabi Nuhu izo ice Jibril ya za yi? Sai ya ce to ɗauko allunan ka ga dama allo allo aka sassaƙa aka sassaƙa aka yi alluna da shi. Aka gama alluna, in an sa wannan ƙusa a nan sai a sa a can. Jirgi aka faɗaɗa shi ya kai tsaurin fannin daga nan zuwa can ƙarshe. Amin. Mallake ke sai aka sa masa ƙafa ta katako, aka shimfiɗa masa falanki. Jibrilu in yi ja ikafa masa ya ce haka za ka yi. Annabi Nuhu ya yi. Ƙarshe jirgi dai ya tashi ga jirgi, shimfiɗa ta samu. Sannan Annabi Jibril sai ya ce to sai kuma ka miƙar da wa'annan katakwaye. Sai aka madira ko irin wa'annan, aka jera dirkoki a jirgin na ƙasa. Sannan aka zo aka gindaya, aka yi kujerun da za a zauna. Sannan aka hau sama na biyu aka tsara, na uku aka tsara, na huɗu. To ana gamawa sai Jibril ce Allah ce za ka ɗauki mutum ka saka, ka ɗauki dabba Amma dabbar ka ɗauki mace ɗaya, namiji ɗaya, kuma kar su nemi junansu a cikin wannan jirgin. Haka aka haɗa jirgin Annabi Nuhu. Mutanen garinsa su darmashin da suka gani suka ce, ah, wannan ko me Nuhu zai? Aka ce ai kawai yayi shi ne dai gashi nan, ba a san abin da ubangijin zai da wannan jirgin ba. Suka ce duk a hau ai makashi. Mutanen gari aka yanyame jirgin nan sama da ƙasa, aka yi makashi fata-fata. Annabi Nuhu ya tashi ya tafi Maka, ya je ya ɗawafi, yana can Jibril ya ce masa mutanen ka ba sun hau jirgin nan da Allah ibada kusa aka sarrafa shi, sun makashi gaba ɗaya. Annabi Nuhu zai kuka, Jibril ce kakkai kuka, Allah ce yadda suka yi kashin nan su za su shafe abinsu. Sai Allah ya jefe su da wannan ƙazuwa, irin ƙazuwan nan bula-bula, duk ta furfuto musu, duk mutanen garin gaba ɗaya. Wani ya je yin wannan ba haya sai ya ɗan dafa da hannunsa duk da ƙazuwar, sai ga ƙazuwar ta fita inda kashin ya taɓa. In ya lakata igoga sai ƙazuwa ta fita, sai ya ce jama'a ku zo maganin ƙazuwa kashi. Eh, Allah to ba Allah ba ne, Allah a hakamul hakimi ne ko? Eh, shi a hakamul hakimi ne, shi ne mai gwaninta masu gwaninta, ba kai kashin ba to zo ka goge da kanka. Dandanan kanka ce mai jirgin aka kakale inda ma wani dan laɓe sai an sa tsinke an kankaro shi an liƙa inda yake, ga masu ƙazuwa kashi ya ƙare. To kaga wannan hikima ce ta Allah. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya dawo itar da jirginsa inda yake haka yake, sai arlatun gara sai ta cunkusu a ƙasan jirgin, ta cicci ta cicci ta cicci gefana, sai jirgin ya rinka yin ƙasa kaɗan haka, wato izauna inda ta ci ɗin sai gun ya rinka karewa. To a cikin Ƙur'ani Allah ce sai muka sa a ainuna idanuwanmu, sai aka tambayi Annabi Muhammad menene idanuwan Allah a duniya? Sai ce gabas Abubakar ne, Umar yamma Umar ne, kudu Uthmanu, arewa Aliyu. Allah ya turo wahayi na zuciya a gaya wa Annabi Nuhu ya rubuta Abubakar a can, Umar a nan, Usman a nan, Aliyu a nan, bai san su ba. Al'umman manzon Allah ne, su za su tsare jirgin, kuma Allah ya kiran wa'annan idanuwansa, ba ido na kallo ba, masu kiyaye abu. Annabi Nuhu dasa da gara ta to sai ta ga Abubakar a can sai ta koma, inda ganin ne sai ta ga Umar ta koma, inda ganin Uthman ta koma, nan Aliyu ta koma, jirgi ya tsaro. To wannan Allah subhanahu wataala a nan sai ya ce to muka ɗauki wata aya ta Ƙur'ani muka bi Annabi Nuhu. Don me? Don zai hau jirgin, aka yi masa abu biyu, aka yi ja ake yi. Jibril ce wannan da ka ga na sa mashi a nan itacen shine totur ne, wannan totur ɗin jirgin ne. In ka ja wannan fa ka san jan da za ka yi masa, in ka sake shi in yi fita a guje to ba zai tsaya ba sai ka taka nan. Sai Allah ya ce to mu ba shi ayar Qur'ani. Me ayar ma ta ce? Wa qalar kabuha fiha bismillahi majariha wa marsiha. Kaji fa bismillah ta kuma shigo, la ilaha illallah. Wallahi kaji ta fa, kaga da ita ake tasarrufi har yanzu. Bismillah al'azam ce. Allah ya ce ku ce mun hau kan jirgin nan da sunan Allah, bismillah majariha, da sunan Allah fita a guje, wa marsiha tsaya, burki ne sai a ja shi sai ya tsaya. Kaji ba shi sa aka ce ko haɗari ka hango motar ku tana haka sai ka rinka cewa bismillahi majariha majariha, in Allah da za ta tsaya ba za ta je inda za ta faɗi ba. Allah ka samu dace. Kaga da wannan duk Allah ne ya ce da Annabi Nuhu ga totur ga burki, in ka saki burkin ya saboda jirgin gudun kibiya yake akan ruwa. Ka san dai kibiya ko a harba ta tafiya take, to haka take tafiyarta, haka gudun jirgin Annabi, saboda duk duniya ce ta cika. To a nan Allah ya ce Annabi Nuhu ka shirya? Ice ya shirya. Ya kira jama'a ce ya ku jama'a ta masu imani ku zo ku hau wannan jirgi. Kafirai suka fito suka haka, suka ce to wannan jirgin za a to me za a yi? Annabi Nuhu ce ruwa za a yi, sama tana yi ƙasa tana yi, kwana 40 ba ƙaƙƙautawa. Kafirai suka ce kai ku rabu da shi, yaushe ƙasa ta taɓa ruwa ne? Ƙarya yake. Yaushe ƙasa za ta yi ruwa? Daga sama dai mun yadda ana ruwa, amma ba ƙasa ba. Kuma Allah ya ce ƙasan da saman za su yi ruwa. Sama za ta zubo ruwan zafi, ƙasa za ta bulbulo da na sanyi. Kuma an ce ruwan sanyi kamar kankara yake, na zafin kuma kamar tafasasshen ruwa yake. Na jirgin ne kawai Allah zai tsallakar da su.
Kaga wannan aya ce Allah yake bai al'umma Annabi Muhammadu labarin abin da mutanen baya suka ga, abin da suka ɗanɗana kuɗa su. To anan Allah subhanahu wataala, Annabi Nuhu ya gama sa komai da komai a cikin jirginsa. Wannan ya ɗauki wannan, wannan ya ɗauki wannan, wannan ya ɗauki wannan. To dama na taɓa bayaninsa, duk ba za a bayanin abin da ya faru tsakanin mage da kaza da kaza da sauransu ba. To Allah ya ce, na'am. Yawa, Allah ya ce fafatana abwabu sama'i, muka buɗe ƙofofin sa bima'in, da wani irin ruwa, min hamirin, mai tsananin zuba. Aka cire rariyar gaba ɗaya, ruwan ya zubo fa duniya, irin zuba mai tsanani. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce irin wannan ba sa zato. Na.
وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد
قدر. Allah ya ce wa fajaral arda, ƙasa ta ɓuɓɓugar da uyunan, wasu irin idanuwa na ruwa masu ƙarfi. Fanta kalma'u, sai fa ruwa ya haɗu, ga na sama ga na ƙasa. Allah ce ruwan muka haɗa, ga na ɗumi ga na sanyi, sama tana yi, ƙasa kuma tana yi. Kaji yadda Allah ya ce, an gane ko? Allah ya ce ala amrin, a basa wani umarni na ƙadin ƙudur da na ƙaddara mutanen Annabi Nuhu akan addu'ar da yi. To sai aka me?
وحملناه على ذات ألواح
ودسر. Allah ya wahamallahu, muka ɗauki Annabi Nuhu ala zatin alwahi, a bisa wannan jirgi wanda aka ƙera shi da siffar alluna, wa dusur, wanda aka kafe dusurin da kusoshi. Allah ce muka kakkafe kowace kusurwa, kuma ruwa ba zai shiga cikin wannan jirgin ba. Annabi Nuhu ya fara tafiya a cikin wannan ruwa. Ɗansa Kan'ana yana fa gashi ga uwarsa Wul'abu ibn Ajwilu, ice mata, ice Kan'ana, wannan bai shiga jirgin nan ba yau fa Allah ya yi fushi da duniya sai ya halaka. Ice baba, kaga wancan dutsen shi zai kiyaye ni, ashe ko ba kun face ta tare ta yawa. Kaga dan annabi ne, kuma annabi ne yake kiransa, kuma annabin ina daga cikin ulul azami minar rusuli, babban ma'aiki ne Annabi Nuhu. Amma kaga sai gashi yana musu shi da ɗansa. Ƙarshen mu'amala me ya faru? Shikenan magana ta ƙare. Ita fa a guje suku shige cikin wannan kumfa. Allah ya wa Annabi Nuhu kashedi ma, Allah ya wa ice kakka kuma sa shi daga cikin 'ya'yanka. Kana annabi yana kafiri, ina yakan mu, kana kula shi, rabu da shi. An tsaro ma dan wuta ne. Shikenan maganarsa ta ƙare. Shi sa shi Allah in ba za ka bi shi ba, baka da wata alaka da Allah in ba za ka, babu ita, a datsa take. Allah ka tsare mu. To na'am.
تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر.
Allah ya ce tajri bi ayunina, jirgin yana gudana akan ganinmu da kiyayewanmu, kamar yadda na bayani da kenan. Jaza'an, Allah ya ce sakamako, liman kana kufira, sakamako ga wanda suka kafircewa mutanen Annabi Nuhu. Allah shi suka kafircewa, suka daki Annabi Nuhu, suka subar da su, ƙarshe aka yi musu ruwan tufana. Allah ya hallakar da su gaba ɗaya. Duniyar zamanin ta nutse a cikin ruwa, sai dai kaga mutane sun taso sun sha ruwa kawai, dabbobi da tsuntsaye da basu gama sun taso, duwatsu sun nutse, bishiyoyi sun taso saboda an tumɓuke ƙarƙashinsu sun yo sama. Jirgin na irin kewayo a duniya sai da ya kwana 40, sai da ya je dutsen Judi, a nan ya tsaya itin kwargon ya daidaita akan wannan dutsen. Annabi Nuhu dan ya gane a duniya ina ne ya fara bushewa, sai ya ɗauki hankaka, sai ce kai gurabu, kai hankaka, ka je duniya ka gano min ina ne ya fara bushewa. Ya fito da shi daga kejin jirgin, isa ke shi. Hankaka da ita fi kawai sai dira kan mushen mutum, sai ya rinka tsatsaga iki dawowa. Annabi Nuhu ile ko ce hankaka bin aka ce ai bai dawo ba. Sai ce Allah ya nisa ka daga cikin mutane, Allah kai baka dan kanka, i watsa ma ƙasa cikin jirgin. Shi sa gani an ce hankaka baya dan kansa, sai dai ya ɗauki ƙwan wani ya je ya ƙyanƙyashe ya zama hankaka, amma ba dai shi ya nasa na kansa baya yi har abada ko ba zai ba. Wannan hankaka kuma ya nisa ta yi da mutanen, kuma aka sa tsoro. Hankaka duk a tsuntsayen nan ba mai tsoro irinsa. Annabi Nuhu ya ɗauki tattabara, ice je ki gano, icilla ta tafi, ta je inda ya fara bushewa a duniya, gurbin Ka'aba, teto na tona teto, sai kafarta da ja ta dawo kan jirgin ta tsaya.
Sai ya kalla sai ce wannan ƙasar Ka'aba ce, Annabi Nuhu kenan alayhi salatu wasalam. Sai ce yadda kika je kika dawo, duk wanda ya riƙe ki Allah ya sa in kin tafi ko ina ki dagonsa. Ki sa ga tantabara ana kiwon ta, duk tsuntsayen nan ban da za ka yi kiwon sa mai fuka-fuki ya tashi idan sai tantabara ita kadai. Amma duk yanzu ka ɗauko ɗawusu in ya bar gidanka i gudu ya sai dai wani ya tsince shi. Ba yana da fuka-fukai ba ana siyan sa. To in ya fita a guje nan shikenan sai da tsince, ba zai da nan din ba. In ka ga da iya katangu ne ya haura nan ya tsallaka nan, amma in ya tsallake gida 10 ya bar gidan kenan. Amma ta tabara in ka ga ta tafi bata dawo ba, abu ɗaya ne tak. Baka bata abinci, wani wanne fi kasanta ɗan ɓarawo ɓarawo. Haka ne man, ɗan ɓarawo ɓarawo mana. Ɗan ɓarawo ɓarawo mana. Sai ya bata abinci, zuba musu sukari, sai su tare a gidansa, su bar gidanka su koma gidansa. To ka ji yadda suke yi. To kaga ai duk wannan ga wannan ka ai ɗan ɓarawo ɓarawo ne ko? Eh, Allah ka tsare mu. To nan za mu kwana ko gobe a ƙarasa. Masha Allah. Na'am.
To alhamdulillah, a nan shi ga ƙarshen wannan karatu mai albarka a cikin wannan rana. Insha Allah wato a zaman mu na bakwai kenan a cikin wannan watan na Ramadana. Insha Allah akwai tambaya guda huɗu wanda za a yi afuwa, insha Allah za mu karanta ko guda ɗaya ce saboda yanayi. Mai tambaya ta ce malam da fatan an sha ruwa lafiya, Allah ya ji kanyaya. Ta ce malam Allah so nake a bani wani sirri wanda saboda ina zaune kawai ina tunani sai zuciyata ta ringa raya mun sabo ko in yi wani furci na sabo ko kuma in aikata wani sabo.
Amin.
Shine nake neman malam a taimaka min a bani wani sirri da zan ja saboda in zama ina kuɓuta daga cikin wannan tunani.
Gaskiya ne. Allah ya tsare. Dan Annabi Muhammadu ya ce ba a kama mutum da laifin da ya ayyana a zuciyarsa, amma ana kama shi da laifin da harshensa ya magana. Kuma ya ce idan mutum yana wannan ya sauri ya tuba ga Allah ya yafe ma, kan izo mutuwa wannan abun ya bujiro masa, ya mutu yana gaya Allah bakan magana. Kaga an samu mummunan abu. To abin da ake yi, sai ka sami, in baka wani laƙani, ka samu dutse irin mai ƙanƙaran nan, an san dutse mai ƙanƙara ko? Ko nan ake haɗa shi, a haɗa dutse dutse wuta tetar, an san shi ai. Sai ka wanke shi, sai ka rubuta ya ƙaharu, ya jabbaru, ya mutakabbiru a jikinsa. Nan ka rubuta ya ƙaharu, ya jabbaru, ya mutakabbiru, sai ka juya bayan dutsen, ya ƙaharu, ya jabbaru, ya mutakabbiru, sai ka ɗora shi akan murhu. In ya dahu, ya dahu, ya dahu, sai ka sa cokali ka ɗauko shi. Dama ga ruwa ka ta mai, sai ka sa shi, in ya cu, sai ka ɗauka ka sha kana ya ƙaharu, ya jabbaru, ya mutakabbir a zuciyarka. Kwana 3 ake yin Allah duk wani saɓon zuciya Allah zai narkan ma da shi, zaka daina in Allah da. Kwana 3 ake ya ƙaharu, ya jabbaru, ya mutakabbiru. Sannan kuma ka rinƙa karanta salatin Annabi Muhammadu, yana tausasa zuciya mai saɓo ta daina yin saɓon. Kowane salati da ka sani kawai ka iya yi. Allah ya samu dace. Na'am.
To alhamdulillah, insha Allah yan uwa sai a afuwa, akwai sauran tambayoyin wanda insha Allah gobe za a dora daga su Allah ya yarda. Allah ya ƙara lafiya.
Masha Allah, masha Allah. Allah ya
Salati 10 ga Annabi.
Ai ba fara da wuri ba dama.
عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.